Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Jamal kashi na uku. Mairo, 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 ina take kira. Juyi na yi masa, na sa hannu na murza ido na tare da miƙewa zaune. Na'am inna. Inna ta ce, "Haba Mairo, wannan wani irin bacci ne haka? Azara fa yayi har likitoci suka shigo kina baccin asara." Na turo ɗan ƙaramin baki na gaba na ce, "Inna, kina fa ganin jiya ban samu isasshen bacci ba. Ogana ya sa na aiki sai fa ƙarfe 4 saura na kwanta." Inna ta ce, "To sai ki tashi ki yi sallah kafin lokaci ya ƙure ko?" Na miƙe zuwa toilet na yi alwala, na fito na fara sallah. Ina raka'a ta ƙarshe na ji an yi sallama an shigo. Ko ban ga kowaye ba, amma na san mamallakin wannan tsadaddan muryar. Na yi sallama na fara istihaza, amma na kasa juyowa in yi gaisuwa. Na rasa dalilin da yasa in dai yana wajen nakan rasa nutsuwa ta gaba ɗaya, duk in bi na in daburce. Hira da Jamal suke yi sosai da Inna. Can naji yana cewa, "Inna, momin su za ta dawo gobe, kuma a goben za ta zo ta duba mu in Allah ya yarda." Inna ta ce, "Allah ya yarda Jamal, ni ma ina son na ga momin nan da Allah ya azurta da wannan santalelen saurayin kamar Balarabe." Murmushi ya kaɗan mara sauti don ya ji daɗin maganar Inna. Ni dai ina jin su, amma ko motsi na kasa yi. Inna na ji ta ce, "Mai ba ki idar bane ba?" Na ce, "Na idar Inna," tare da juyowa. Inna ta ce ma, "Miƙo ruwa kin ji?" Na miƙe na ɗauko mata ruwa a cikin firij tare da kofi a saman firij ɗin. Na zuba mata tare da miƙawanta. Ta karɓa ta sha ta miƙo min, na amsa na jiyo da niyan mayaswa ma'ajiyansa. Muka haɗa ido huɗu da likita, na ɗauke kaina tare da cewa, "Ina wuni, lafiya?" Ya ce ƙasa ƙasa. Na tura bakina na yi gaba akan da dumar da ke shimfiɗe a ƙasan falo. Fulo ɗin na zauna ina fuskantar su, Inna da ɗan ɗakinta. Caran muka haɗa ido da shi, kuma ya ƙi ya ɗauke idonsa daga nawa, ni ma kuma na kasa ɗaukewa. Inna kuma duk tana hankalce da mu. Can ya zaro idon waje, dama ga idon masha Allah. Wallahi har cikin zuciyata na tsorata, da sauri na ɗauke kaina. Wayata ce ta fara ringing kamar ba zan yi picking ba. Inna ta ce, "Mai ba kiran ki ake yi ba ne?" "Eh, na ɗauka zan yi fa." Na yi picking tare da sallama. Daga ɗaya ɓangaren aka amsa, na ɗan yi shiru don jin bayanin da ake min daga wayan. "Okay sir, I will. Thank you," na ce sannan na ajiye wayar. Na ajiyar zuciya na ce, "Inna, zan je ofis yanzu." Inna ta ce, "Wani aikin ne ya taso ko?" "Eh inna, wai baki muka yi kuma wasu takardu da zan kai masa. Sannan mun yi meeting yanzu ogana yana jira na. Bari na yi sauri kan na latti," na faɗa tare da miƙewa tsaye na ɗauko powder na ina shafawa. Shi kuwa likita ji ran na ɓaci, cikin zuciyarsa ya ce, "Wai ogana yana jira na, yana daga can yana jiran, yana kiran yarinya, kuma sarai ya san tana jinyar kakarta. To ina ruwa na ma?" Jin muryarta yayi tana cewa, "Inna, zan tafi," tana ƙoƙarin rolling ɗin gyalen kayan da ke jikinta. Inna ta ce, "Allah ya kiyaye mai rona." Ƙasa ƙasa da Jamal ya ce, "Inna, ki ce ta dawo ta saka hijab." Har ta kai bakin ƙofa Inna ta ɗan ɗaga murya ta ce, "Mai rona, zo ki sa ƙaton hijab mayafi ko hijab kin ji?" Turus na yi dan Inna bata taɓa cewa na dawo da canza mayafi ba, sai dai ta yi ta faɗa in na dawo. Na jiyo a hankali jikin a saɓule na jiyo hijabin sallah na saka ina turo baki na fice, ko sallama ban yi mata ba. Daidai corridor da zai kai ni a hanyar fita wajen asibitin na ji taku a bayana dab, kamar an ce na waiwaya, na ga likita yana nufo ni, sai na ɗan rage tafiya na matsa gefe, ni kuma sai na wuce. Kawai sai na ga ya sha gabana ya tsaya har muna jin numfashin juna. Da sauri na ja da baya sai ya ƙara matsowa, duk tsoro ya cika ni, gashi ba kowa a corridor. Ya sunkuyo daidai fuskata. Na zara idanuna ina kallon sa. A hankali ya ce, "Idan ana yi miki magana kina turo baki, ni Jamal zan yanke shi sai mu ga na turawa," ya faɗa tare da ɗana min yatsan shi a baki ya gaba. Ni ko takaici kamar me, sai da ya ɗan nisa da ni na ɗaga murya na ce, "Ban yafe ba, mugu kawai." Yau Lahadi, Kabir na kwance a falo kansa na cinyar maminsa, idon shi a lumshe kamar mai yin bacci. Mami ta ce, "Wai har yanzu Sa'ida bacci take yi?" "Wallahi mami, bacci take yi. Ai tana son bacci sosai, balle ma yau ba school, ai sai wajen 11 a.m. za ta tashi." Mami ce ta ɗan numfasa tare da kai hannunta kan Kabir, tana shafa lallausan gashinsa da sai tashin kamshi yake yi. Dama Kabir akwai son kamshi da tsafta, shi yasa zai iya kashe ko nawa ne don turare. Mami ta ce, "Kabir, ina son mu yi wani magana mai mahimmancin gaske." Miƙewa ya zauna tare da juyo da fuskansa yana kallon mahaifiyarsa, sannan ce, "To mami, ina jinki." Mami ta ce, "Da fari dai Kabir, ina neman afuwanka bisa hana ka da na yi auren wadda zuciya da ruhi take matuƙar so da ƙauna, sannan na haɗa ka da wanda son raina. Ta haɗa hannunta biyu kamar za ta kuka ta ce, "Kabir, ka yafe min please." Riƙo hannayenta yayi ya sauke ƙasa ya ce, "Mami, ke fa mahaifiyata ce, kin yi min abin da babu wani mahaluki da ya isa ya yi min mami, babu Yafiya tsakaninmu, Mami, sai dai ni na baki haƙuri in nayi miki abin da ya ɓata miki rai, sannan ki faɗi wani buƙatun in kina da shi na yi gaggawa aikatawa yanzu, ba sai an jima ba. A jiya zuciya Mami ta sauke, sannan ta ce, "Kabir, Allah yi maka albarka." Ya ce, "Amin, Mami." Sannan ta riƙo hannunsa ta ce, "Maryam Kabir, ta fara girma yanzu, tana buƙatar mai kula da ita." "Kula da ita kuma, Mami?" cewar Kabir. "I, mai kula da ita, Kabir." "Mami, ba gani ba kuma gaki kuma after all mai tana nema ta rasa a rayuwarta? Ai a gani na Sa'ida ba ta da matsala, Mami." Mami ta ɗan yi murmushi mara sauti, ta girgiza kai don kwata-kwata Kabir bai fahimci inda ta dosa ba. Sannan ta ce, "Handsome, ba wannan ne nake nufi ba, ina nufin Sa'ida tana buƙatar kulawa uwa. Ya kake ji a ranka duk ran da ta yi maka maganar mominta? Baka ganin yadda fuskarta take sauyawa in kai mata ƙarya? Wata rana Sa'ida za ta fara ƙaryata maganar ka a zuciyarta wallahi. Kabir, so nake yi kai aure, ni ma ina son na ga 'yan jikokina suna wasan su a gidan nan. Ya kamata ka nemo min sirka gaskiya," ta faɗa tana mai kawar da kanta gefe. Kabir, wanda tuni zuciyar shi ta fara bugawa da ƙarfi, ya miƙe tsaye, ya zura hannayensa a aljihu, ya ɗan fara tafiya a hankali, ya ƙarasa bakin tangame mai windon falon, ya ɗan ja curtain ɗin, ya ƙurawa flowers ɗin da ke premises ɗin gidan kallo. Bai juyo ba ya fara magana. "Mami, na baki zaɓin samo min kowace irin mace, duk muninta ko ƙazantarta, duk rashin asalinta, zan amince kuma zan amshe ta hannu biyu tunda zaɓin mahaifiyata ce. But for me, ba zan iya zaɓen matar aure ba saboda na yi sau ɗaya kuma mutum ɗaya, amma in kin lamince min na nemo Maryam na aura, shikenan." Mami, wanda gumi duk ya fara karyo mata duk da sanyin AC da ke falon, murya ƙasa ƙasa ce, "Kabir, zan yi tunani akan maganganunka, kaji?" Bata jira me zai ce ba, ta miƙe ta haura stairs. Sai a lokacin ya juyo ya bi ta da kallo, yana mai tsananin tausayin kansa matuƙa. "Mai rona, ki daina kukan nan, domin kuka ba zai gyara komai ba, kuma kukan nan sai dai ya ƙara ƙuntata zuciya, ba dai ya sanyaya ba. Ke kike hana ni damuwa akan lamarin, amma ke kin kasa daurewa. Ki yi haƙuri, ki sa wa zuciyarki salama. Komai ya farko to tabbas yana da ƙarshe. Wannan shine ƙaddarar mu. Hakika Allah ya jarabe mu, to sai mu daure mu ga mun cinye jaraba wannan. Addu'a shine makamin bawa a ko ina, Mairo." Inna ta ƙara magana kamar za ta kuka, tana shafar gashin kan Mero da take kwance akan cinyarta. "Inna, wallahi na gaji da wannan rayuwar. Inna, ki duba ki ga kamar mu ba mu da masoya, daga ni sai ke muke rayuwar mu. Inna, kina tunanin zan iya yafe wa mahaifina? Mahaifina ya cuce mu fa. Inna, ki duba ki ga yadda mutane suke gudun mu. Inna, Yaya Kabir ya guje ni saboda mahaifina. Yaya Kabir fa." Na rushe da wani irin kuka, ga wani irin abu mai ɗaci da ya tsaya min a makogwaro. Inna kuwa na san daurewa kurum take yi, dan da da hali da ta taya ni. Na tashi zaune na kalli inna wanda kiris take jira hawaye su gangaro, sai na daure na haɗiye nawa kukan gami da goge hawaye na, sannan na kamo hannun innan na riƙe gam a cikin nawa. Na ɗan murmushi da bai kai zuciya ba, iyakar leɓen bakina, sannan na ce, "Inna, kar ki sa damuwa a ranki, kin ga baki da lafiya. In dai zan ni ne kike damuwan nan, to ki daina, ni ma na daina kukan. Na daina damuwa, na daina tunanin abba na da kowa da komai. Za mu yi rayuwar mu daga ni sai ke. Zan rayu cikin hidimta miki har ƙarshen rayuwata. Inna, kin gani ba aure zan yi ba saboda babu responsibility mutumin da zai aure ni ba tare da ya san ko ni wace ce ba, su waye iyaye na, sannan asali na. Tunda kin ga ba zan aurar da kaina ba, sannan ba yadda za a yi kakata ta karɓi aure na ko ba wannan ba ma tukunna, ni babu wanda nake so saboda mutum ɗaya na so." Ban gama rufe baki na ba, inna ta yi saurin rufe min baki tare da cewa, "Haba Mairo, ya kike yanke tsammani daga rahamar Ubangiji ne? Ko kin manta shi ya san yadda zai yi da mu? Wani hanin ga Allah baiwa ce. Mero, ki yi tawakkali, kin ji? Maza share hawayenki. Kuma wallahi Mero, a jikina nake jin Allah zai baki mijin marainiya wanda zai kula da ke fiye da yadda baki tsata ba. Baki ƙauna da soyayya mai garɗi. Ni dai burina na ga kin huta, kin samu kwanciyar hankali. Da ƙarshe kuma, ko bayan raina ban yadda ki zubar da mutuncin ki ba. Ki kama kanki, ki riƙe darajarki. Tashi ki wanka, rana ta so mai, ga abinci can an kawo daga kicin tun ɗazu, sai ki ci gidan, bana son zama da yunwa." Na miƙe a hankali domin duk jikina yayi sanyi. Gashi na ta yi mini wani kalma da ya zo biyu da ya taɓa min zuciya, wai ko bayan raina. Inna, da yardar Allah ba yanzu zaki mutu ba. Yamma likis muna zaune da innata muna hira cikin nishadi da jin daɗi, duk da zuciyoyinmu na cikin matsananciyar damuwa. Na dubi inna da take zaune daga bakin gado ta ce, "Inna, yanzu ina ne yake miki ciwo?" "Babu inda yake min ciwo fa Mero, duk jikina ya ware kamar ban yi wani ciwo ba. So nake yi ma likita ya shigo in ji ranar da zai sallame mu. Zama asibitin ya isa haka." Na murmushi na ce, "Inna, kar ki damu, ai da kin warke sumul da mun koma gida. Kin gani dai burina Ki warke sosai ki dawo kamar da, kuma ko shekara nawa za mu yi ba zan gaji ba. Mera kenan, ina zan warke sumul? Ba ki ga tsufa ya kawo kai ba ne? Ai sai dai mu fatan cikawa da imani, Mairo. Na buɗe baki zan yi magana kenan muka ji knocking ɗin ƙofa. "Bismillah," in ji Inna. Dr. Jamal ne tare da wata kyakkyawar mace wanda a kiyasta za ta ba wa shekara 40 baya, mabociyar fara'a. Kallo ɗaya ne mata na ji ta shiga raina, ko ba a faɗa ba na san ita ce mahaifiyar likita. Inna ce ta musu marhaban da zuwa, ni kuma tashi ne daga kan da dumar da nake zaune ne mata iso ta zauna. Suka fara gaisawa da Inna, ta tare ta tare da yi mata sannu da jiki. Kuma na ɗan rusuna na gaida ita, na ansa, ta amsa min fuska ɗauke da murmushi, sannan ta ɗan riƙo min hannu ta ce, "Ya sunan ɗiyar tawa ne?" Na buɗe baki zan yi magana kenan tarab na ji dakto ya ce, "Mero." Da sauri na daga kaina na dube shi kamar ba shi ya magana ba. Momin sace ta ce, "Ai Mero ba suna ba ne, sai dai Maryam ko?" Na sun koyar da kaina ƙasa ina murmushi. Na ɗan ja da baya na zauna ina wasa da siraran yatsun hannuna. Haka kurum na ji matar nan ta kwanta min haka. Ita ma gurin momin Jamal Maryama ta shiga ranta farar ɗaya, dan ita Allah ya yi ta da son yara da yawa, musamman ma ɗiya mace, amma sai dai ɗanta ƙwaya ɗaya tilo, shi yasa ta ɗauki son duniya ta ɗaura masa. Wayar Jamal sai ta fara ringing, wanda ya jiyo da attention ɗin mu kansa. Ciro waya yayi daga aljihunsa ya duba, ya ɗan ja ƙaramin tsaki, da alama dai wanda ba a so ne ya kira. Inna ce ta juya ta kalle shi ta ce, "Sirika ta ce ta kira ne?" So saki yayi ya ce, "Wallahi ni inna kawai dai." Momi ta ce, "Kawai dai me? Yanzu haka mace ce ta kira shi." "Inna, na rasa hali irin na Jamal. Nayi nayi da shi ya samo min sarka ko na ga jikokina, amma ya ki, ya tsaya ruwan ido har ya samo mummuna. Yan mata su yi ta bin shi amma yana ja musu aji. Ina ga dai sai na daure na samo masa da kaina tukunna." Inna ta ce, "A'a Hajiya, ki bar shi, zai nemo mana sankaceciya da kansa ko bokan Turai." Haɗa ido muka yi da shi, ya haɗa girar sama waje ɗaya kamar an faɗa masa labarin mutuwa. Dan shi a ganin shi wa an yi magana a gabana kar na raina sa. "Momi, ya kamata mu tafi ko? Magariba ya kawo kai." Ya miƙe tsaye yana kallon mominsa. "I, ai zaka ce mu tafi ai, tunda an ɗauko zancen da ka fi tsana ba." Inna ta dariya ta ce, "Hajiya, a yi haƙuri, komi lokaci ne. Shi ma likitan nawa nawa yake kwata-kwata? Shekararsa 32 fa Inna, ai ya kamata a ce yana da yara kamar biyar." Jamal ko sallama bai yi wa su Inna ba ya fice. Inna ta bi shi da dariya tana, "A sauka lafiya." Momin ta juyo ta kalle ni, "'Yata, na tafi, sai na sake zuwa. Allah ya ƙara sauƙi, Inna." Muka raka ta har bakin ward ɗin, sannan muka dawo muna mai jin daɗin yau dai wani mahaluki ya zo duba mu. Hakan yasa na ajiye Dr. Jamal da mominsa a wani fanni na zuciyata mai tsadar gaske. "Mami, ya kamata a sanya Sa'ida a Islamiyya ko kuma a samu makarantar da yake haɗe da Islamiyya a sata. Kin ga ya fi je kaka dawo wannan ba. Ko me kika ce?" Wani mami kishingide jikin abin tada kan sarakai tuntu ta zuba wa allon talabijin ido, sannan ta ɗan jiyo a kanta da kanta ta ce, "Ai shikenan, hakan ma yayi son. Monday sai ku je ka gama mata komai ko?" "Monday ba zai yiwu na kai ta ba, sai dai ki kai ta if you are less busy, saboda za mu fara wani seminar na heart surgeons da za a yi nan garin Abuja, kuma zai kai mu 2 weeks kafin mu gama. So just take care of everything, Mami," ya faɗa yana mai ɗaga gidansa. Mami ta yi dariya ta zauna, "Mai kyau. Ai dole ne Kabir na kula da Maryam Sa'ida. Allah dai ya taimake mu. Ranar Monday sai na kai ta da kaina, amma wani school kake ganin will be the best?" "A'a mami, ina zan san makarantun Abuja? Kawai just search for the best one. Kuma in mun gama seminar zan je Canada don akwai wasu abubuwan da zan yi clearing." "Allah ya kai mu, my dear. Bari na dubo jikan nan tawa, na ji ta shiru," ta faɗa gami da miƙewa ta nufi ɗakin Sa'ida. "Momi, ki shirya da wuri na kai ki. Kin ga daga nan zan yi wa na sallama saboda gobe nake so na wuce Abuja," Jamal ya faɗa yana mai daddanna wayan hannunsa. Momi ta ce, "A shirye nake, ai kawai mayafi zan ɗauko mu wuce. Tun yaushe nake bin ka ka kai ni na ƙara dubo su amma ka ƙi." "Momi, ayyuka ne suka yi min yawa fa, ba na ƙi ba ne ba." "To ai shikenan, bari na ɗauko mu tafi." A cikin mota ta iske shi, ya tada motar mai gadin ya buɗe gate ɗin suka fice. A wani babban store mami ta ce su tsaya su ɗan musu siyayya sai su wuce. Sun shiga asibiti, Jamal ya buɗe boot ya ɗauko siyayya suka nufi ward ɗin su Mairo. Sun shiga sun tadda Inna ita kaɗai tana zaune kan kujera tana jan carbi. Da murna ta karɓe su suka gaisa, dama zaman kaɗaicin ya ishe ta. Na momi take tambayan Maryam, Inna ta ce mata ta tafi bank da gida ta ɗauko wasu kaya. Jamal tun da ya ji Maryam bata nan sai yake jin zuciyarsa san ba daɗi.
Kuma a jagule, ko me hakan yake nufi oho. Inna tana ta sako shi cikin hira, amma duk ya kasa sakin jiki. Sun kai kimanin awanni 2 sannan Momi ta ce su tafi gida. Sai ji tamkar ya ce mata su dan zauna kaɗan, amma sai ya miƙe ya tura wa inna ledar da suka shigo da shi, kuma yake gaya mata zai yi tafiya wani seminar Abuja na tsawon sati 2, amma akwai wani likitan da zai dinga duba ta kafin ya dawo. Inna ta masa fatan alkhairi da kuma fatan dawowa lafiya, tare da cewa za ta yi kewarsa hakika. Ta raka su bakin ƙofa tana yi musu godiya. A hanyar sa komawa gida, Jamal ya ce, "Mami, please, ina so kafin na dawo ki dinga zuwa duba su inna." Momi ta ce, "Me yasa ka damu da su haka?" "Saboda ba su da kowa, ba mai ziyartar su, su kadai suke rayuwarsu. Gaskiya Momi, ina tausayin su. So please ki taimaka ki dinga zuwa ko ba kullum ba. They will be very happy." "Kamar yaya ba su da kowa kuma su biyu suke rayuwarsu?" cewar Momi. "Iya abin da na sani kenan Momi," ya faɗa a taƙaice. Momi a jiya zuciya ta ce, "Allah shi kyauta. Zan dinga zuwa in ba ni da abin yi, domin nima haka kurum na ji sun shiga raina tun ba ga Maryama ba." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi.
Bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai za na nuna, hashi na so na kani ya soke raina. Bacci ban iyawa in ba ka gefe na, kyauta idan kai mini babu mai iyawa. Ah, walla babu mai iyawa. Hakikanin so kai kaɗai na tanadawa, da so da ƙauna ni duk kai zana baiwa. Tarairaya zana ma da kyautatawa, da addu'a ne maka in za ka yi ficewa. Kulawa ta gaske a garin baka rasawa, a ce na bar kakan bana iyawa. Ah, ni kawai bana iya. Mun shaƙu ni da kai tun yarinta, gwagwarmayar so ni da kai muka fafata. A fanni na so baya kai gun jarumta, dan baka tsoro ko da waƙa fafata. Komai na ce ma na sani ka sirrinta, alkawar na yi ma ni da kai babu rabewa. Ah, ni da kai babu rabewa. Kai ne ka zamto haske mai haskawa, duhun da ke rai kai ne mai korewa. Tuta ta so naka ni na yi ɗaukowa, mata ku kauce ni kaɗai yayi nunawa. A cikin gidanka ni kaɗai zan zaunawa, rayuwa ta ƙauna zamiyo mai ɗorewa. Ah, zamiyo mai ɗorewa. Farin ciki bai barin bakin ciki ma a farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai zana.